Ko dai za mu iya cewa mawaƙi Tijjani Gandu ya yi ma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ritaya ne a siyasance, ko kuma dai Raran za mu iya cewa ya yi shiru ne domin gyara taku? A wannan lokacin da za mu iya cewa fitattun mawaƙan siyasa guda biyu, wato Dauda Adamu Kahutu Rarara na ɓangaren APC da kuma mawaƙi Tijjani Gandu, wanda a yanzu fa ya buɗe wuta kuma yake sharafinsa. Mawaƙin da Tijjani Gandu a wannan lokaci, tun bayan raba gari da Abba Kabiru Yusuf yayi da asalin mai gidansa da Rabi'u Musa Kwankwaso, wato za mu iya cewa Rarara ya ɓata ɓat. An yi taron convention, wato na siyasa, taron jam'iyyar APC wanda aka gabata a Abuja, kuma a bisa al'adar mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara yakan fito a ranar wannan taro na APC, ya fito ya waƙe ta, ya kuma yi waƙa, ya kuma je a yi taron da shi. Sai dai karan farko za a iya cewa mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Raran ya yi ɓatan dabo. Tijjani Gandu kuma ya yi alƙawarin sakin waƙoƙi guda bakwai game da 'yan APC jihar Kano wanda aka ce wato sun tafi a ci daɗi lafiya. Amma har yanzu da nake kawo muku wannan rahoto ko muke sharhi kan abin da ke faruwa a game da siyasar shekarar 2027. A yanzu haka dai za mu iya cewa cikin waƙoƙin guda bakwai da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ko kuma ake maida masa martani, Tijjani Gandu dai alƙawarin sakin waƙoƙi bakwai, kuma tuni an samu waƙoƙi zafafa guda uku wanda tuni sun fara rikita hazo kuma sun fara canza akalan siyasar. Wato muka ɗauki waƙa ta Cakwalkwalen Bana, muka ɗauki kuma wato Falle Ɗaya, muka ɗauki ta ADC wacce ita kuma aka yi ta daga ƙarshen nan, duka waƙoƙi ne wanda za a iya cewa sun girgiza duniya ƙwarai da gaske, ba ma wai a iya jihar Kano ba. To a nan dai abin tambaya shine, ba kamar yadda aka saba ganin mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ba, so yakan fito ya kare jam'iyyarsa, ya kare muradun mutanensa, musamman ma 'yan APC, ko kuma a ga cewa ya fito dai ya fidda su kunya. A daidai wannan gabar ma Tijjani Gandun ya kalubalanci mawaƙan wato jam'iyyar ta APC domin a su fito su iya kare gwamna ko kuma su kare muradun ita jam'iyyar ta APC. Shiru kake ji. Mutane biyu ne za a iya cewa suka taɓuka wato ko san waƙa wanda yake a jihar Katsina, duk da Tijjani Gandu ya tabbatar da cewa baya lissafi ma da kosai a cikin mawaƙan wato da suke jihar Kano ko kuma mawaƙan da suke kalubalantarsa. Akwai Abubakar Sani da kuma wasu daga cikin mawaƙan wanda za mu iya cewa muryar tasu har yanzu ba ta ɗaga wadda za a iya jin su ba kamar yadda ake jin Rarara, kamar yadda ake jin shi Tijjani Gandu. A nan dai za mu iya cewa wataƙila Dauda Adamu Kahutu Raran ya yi lamɓo ne yana gama jin waƙoƙin da Tijjani Gandun ke before a ce ya dawo mai da martani. A gefe ɗaya kuma wasu na kallon cewa wataƙila an ɓata ma Rarar rai ne, domin kuwa tun da aka koma jam'iyyar APC da shi har yanzu shiru kake ji, waƙa ɗaya kacal ya yi ma Abba Gida Gida. Har yanzu bai fito domin kare muradun APC ko kuma mayar da martani ga mawaƙi Tijjani Gandu ba. Da Allah ku sa mana a comment section kuma ku faɗa mana ra'ayinku game da wannan hali da ake ciki. Shin wato Tijjani Gandu ya yi ma Rarara ritaya ne a harkar waƙa, ko kuma dai Raran yana sabon shiri ne domin tunkarar shekarar 2027 a ɓangaren abin da ya shafi taimaka ma jam'iyyar tasa da kuma yadda ya saba fitar da su kunya? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin wannan bidiyo.